Gaskiya ba 'yanci, domin ko 'yancin da ba walwala, ba zaman lafiya, ai ba 'yanci ba ne.
Yancin kai kuma? Wani irin yancin kai? Mu a Najeriya an dai faɗa a baki cewa mun samu yancin kai, amma domin Allah ba wani yancin kai da muka samu.
Gaskiya dai ba wani ci gaba, domin ci gaban da za a ce cikin 100 an samu kashi 30, 70 an faɗi, kaga ba ci gaba.
Ba mu da gun da ya fi ƙasarmu. Muna alfahari da wannan ƙasa mai suna Najeriya. Ba gun da muke sha'awa mu je mu zauna wanda ya fi Najeriya.
Wannan shekaru 63 Najeriya ta cika, akwai ci gaba, akwai kuma akasin haka. Idan aka yi la'akari da shekarun baya da suka shige, tun ma lokacin da ana mulkin soja, daga lokacin da aka karɓi 'yancin kai, sannan ƙasar ta nuna kamar ƙasar dunƙulalliya ce, ta zama ɗaya.
Wannan rana mun ji daɗi, mun yi farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Amma dai muna bara ga shugabanni su dinga duba mu, mu mutanen ƙauye ne.
Babu wani abu da za mu faɗa a wannan abu sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana shugabanni na gari, ya kawo mana canji akan wani abu. Amma wani Independent Day an kira ni ma akan in zo za a tafi taro na Independent Day, za a zo ni, na ce ni ba za ni ba.
An cire tallafin mai, babu shi a Najeriya. Mutane suna cikin halin ha'ula'i. Ya kamata mutane, shugabanninmu na yanzu, su duba irin halin ha'ula'i da mutane suke ciki, su gane kuma su taimaki mutanen da ya kamata su taimaka, kuma su gane cewar su koyi da shugabannin da suka shuɗe, don su ne suke alfahari da irin rana mai kamata yau.
Kullum 'yan siyasa na kamfen da wuta da titi da ruwa, ba su samu ba har yanzu.
Muna wa Najeriya addu'ar Allah ya zaunar da mu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Allah maimaita mana wannan rana. Allah sa mu ga ta gaba har zuwa ta gaba, kuma Allah saita mana wannan ƙasa, duk talauci da ƙunci da yake cikinta Allah ɗauke mana su.
Ina fa Najeriya fatan alkhairi da shugabanninmu da manyanmu da yara da manya da iyaye da 'yan uwa duka, ina masu fatan alkhairi.